Jama'a, assalamu alaikum, ina mana fatan alkhairi. Mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya yi bayani a ƙasar Nijar da ya je dangane da abin da ya shafi aure. Kuma duk wanda ya kalli wannan bayani nasa, ya kawo abin da ya shafi ayar Ƙur'ani ne kuma da hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce malaman suna ji kuma suna gani. To in haka ne, me yasa malaman ba za su ƙarfafa kuma su zafafa fa gurin yin abin da ya dace dangane da abin da ya shafi aure? Saboda idan muka bi bayanansa, yana ɗaya daga cikin sababi, wato factors da ke sa aure yana mutuwa. Ana aure nan da nan sai ka ji ya mutu, ana aure nan da nan sai ka ji ya mutu. Kuma ni kaina na sha ji malaman suna faɗa akan maganar sadaki, amma kuma ba sa ƙarasawa inda ita wancan baiwan Allah, kamar yadda shi Sarkin Kano ya yi bayanin cewa wata mata ta sami shi Khalifa lokacin da ya wancan bayani akan ya mai da sadaki kaza. To amma kuma wata mata ta ce ya zai toye musu haƙƙinsu bayan ga abin da Allah ya ce. Kuma an ce ya koma ya yi bayani cewa ya janye maganansa. To me yasa malaman mafi yawanci ba sa fita su irin wannan bayani? Ya kawo ababe da dama dangane da abin da ya shafi maganar aure. Saboda haka bari mu ɗan tsakuro kaɗan daga cikin irin bayanan da ya yi, ku ji, ƙila ko mutum ɗaya ko biyu za mu amfana kuma mu kiyaye.
Malamai duk inda suke sun je sun gaya wa mutane, ai shari'a Musulunci ana so a yi sadaki kaɗan. Sadaki ₦10,000 ne, kada a tsawwala, a ba da sadaki na ₦10,000. Kullum abin da ake faɗa kenan wa'azi, wakila kuma Nijar ana gaya muku. Sadaki idan yayi yawa bid'a ne, ba kada a sa da yawa. Ba sabuwar magana ba ce. Sai na Umar bin Khattab ya duba ya ga cewa sadaki ya yi tsada, mutane suna ba da sadaki da yawa. Ya ce shi sahabban manzon Allah sassa ba su ba da sadakin da ya wuce kaza ba, saboda haka ya hau mumbari ya ce daga yau kada sadakin da ya wuce kaza. Ina san ya ce ko dinari 120,000 ne. Ya fito, mace ta tare shi ta ce, a Amirul Mu'minin, yanzu kai za ka hana mu abin da Allah ya bamu? Gashi Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a, ya ambaci sadakin nan da dukiya mai yawa, ka zo kaide mana. Ya koma ya ce ga mace nan ta yi jaya da Umar, ta fi Umar gaskiya, na dawo daga kan magana ta. Yanzu a ce maka sadaki kada ya wuce sefa kaza, ka aurar da yarka an baka jaka 10, amma fa in zaka kai yan nan gidan miji an ce ka sai gado, ka sai kujeru, ka sai fridge, ka sai kuka, ka yi carpet, kujerar da zai zauna da abokansa, abin da za a dafa masa abinci, hatta kwanan da zai ci abinci, fridge ɗin da zai ɗauko ruwan sanyi ya sha, gadon da zai kwanta da ita, kai da ka bashi ya ba kai zaka biya. Wannan kan ba shari'a ba ne, al'ada ce. Ban ce kuma a hana ba, amma mutane su fahimta cewa wannan ba dokar Allah ba ce.
Gara mutum ya ji kunya a duniya ya shiga aljanna a lahira, da ya yi abin da za a burge a duniya a je lahira kuma ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi kyauta. Muna fata za a ci gaba da subscribing din Salinga TV 1, ana kuma sharing, ana liking, kuma ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.